إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da godiya ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya cancanci godiya a koyaushe kuma a ko'ina. Sannan kuma muna lale da marhaba da haɗuwa da ku a wannan masallaci, Masjidu Khalid ibn Walid, da ke nan birnin Kaduna, tarayyar Najeriya, a yau 18 ga watan Rajab, shekara ta 1443 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, 20 kenan ga watan biyu na shekara ta 2022 miladiya, inda muka haɗu domin yi wa juna nasiha akan wannan maudu'i da muka sa masa taken darajojin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na musamman, darasi na biyu. Mun fara gabatar da wannan darasi a jiya, wanda muka yi turmin farko na wannan darasi a masallacin ASD da ke nan Kaduna. Yau kuma da yardar Allah za mu ji turmi na biyu na wannan darasi. Duk wannan ƙarƙashin gayyata da kuma shiri na wasu manya-manyan abokaina, musamman al'imam Sheikh Ibrahim ibn Adam al-Madani da kuma al'akh Sheikh Alhaji Suleiman Shanono da sauran waɗansu daga cikin abokai waɗanda suka nemi in zo da wannan ziyara ta musamman domin gabatar da waɗannan karatuttuka. Ina fata Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Dukan waɗanda suka ba da haɗin kai ko goyon baya ko tallafi wannan ziyara tamu ta tabbata, kuma muka samu damar da isar da waɗannan darussa domin amfanin kanmu da al'ummarmu. Allah ya haɗa mu gaba ɗaya a cikin wannan lada kuma ya saka da kowa, ya sakawa da kowa da alkhairi. Jiya mun riga mun gabatar da matashiya akan me ake nufi da darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da darajoji ta kowace fuska, kuma yana da ɗaukaka da fifiko sama da kowa a kowace fuska. To amma darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun kasu kashi biyu. Akwai darajojinsa waɗanda ya yi tarayya da waɗansu a cikinsu, shi yana da irin wannan daraja, waɗansu kuma suna da wannan darajar. Yana da darajoji a wannan mataki kashi biyu. Akwai darajoji waɗanda mutane na musamman daga cikin bayin Allah suke da su, dukkan talikai, mutanen kirki, ababen yabo. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shine jagoransu a cikin duk wata ɗabi'a tasu ta abin yabo. Sannan kuma daga cikin mutane akwai waɗanda Allah ya keɓe su ne annabawa. Annabawa sun fi dukkan mutane darajoji. To a cikin waɗannan darajoji da dukkan annabawa suke da su, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tarayya da su a cikinsu. Ko su annabawan waɗansu sun fi waɗansu, walaƙad faddalna ba'd an-nabiyyina ala ba'd. To bayan kasancewarsa yana cikin annabawa, kaga ya fi sauran mutane kenan. To ko a cikin annabawan Akwai darajoji na musamman da shi kaɗai yake da su, sauran annabawa kuma ba su same su ba. Waɗannan su ne ake ce musu khasa'isun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam allati ikhtassa biha duna sa'iril anbiya. To wannan shine abin da muka yi a jiya, darajojin Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda yake ɓanta da su a tsakanin annabawa. Annabawa su ma suna da darajoji irin na annabta, amma shi kuma yana da darajoji na musamman da ya wato ɗara na sauran annabawa. Sannan bayan su annabawan, idan da za su sauko a cikin mutane kuma, sauran gama garin mutane, akwai darajoji waɗanda shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya keɓanta da su akan dukkan mutanen duniya, ba kawai akan annabawa ba. Dukkan mutanen duniya shi ke jagorantar su ta fuskar waɗansu darajoji da Allah ya ba shi su shi kaɗai, babu wani ɗan adam da Allah ya halitta wanda yake da su. Waɗannan su ne khasa'isun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam allati ikhtassa biha bainan nasi ajma'in. Su ne darajojinsa waɗanda yake ɓantu da su akan mutane gaba ɗaya. Waɗannan darajoji na Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne waɗanda a yau za mu yi ƙoƙarin jin waɗansu daga cikinsu. Wannan ɗan lokaci da muke da shi ba zai iya ɗaukar dukkan darajojin manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama waɗanda yake ɓanta da su a cikin mutane, amma za mu iya ɗaukan waɗansu mu yi misali da su domin su zamo mana ishara mu ƙara gane darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a idanunmu da kuma zuciyarmu, ta yadda kuma za mu ƙara riƙo da kuma rungumar sunnarsa, mu ƙaunace shi ta hanyar yi masa biyayya akan dukkan abin da ya umarta, da gujewa dukkan abin da ya hana, da kuma ƙaunar duk abin da yake so da ƙin duk wanda baya so. Domin idan har ka gane cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sha kan kowa, to za ka gabatar da shi akan kowa. Idan na ce kowa, ina nufin kowa da kowa. Inda duk duniya za su taru a hannun dama ko a ɗaya hannun, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kama ɗaya hannun, to duk duniya za ka rabu da su ka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma inda duk duniya tun daga na farkonsu zuwa na ƙarshensu da ka sani suna son wani abu, shi kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi kaɗansa baya son wannan abun, za ka ƙi wannan abun komin daɗinsa a wurin mutane. Sannan inda Annabi sallallahu alaihi wasallama zai so wani abu, duk duniya kuma su ƙi wannan abun, za ka ƙaunaci abun saboda ganin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi duk duniya daraja. Wannan shine amfanin sanin darajojin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma idan kana ji ana gaya maka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza, gado ka yi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama abun girmamawa ne, amma ta yiwu ba akan ilimi ka gina gane matsayin Annabi ba sallallahu alaihi wasallama. Irin wannan darasi zai maka amfani wajen ganewa a babin ilimi cewa lallai manzon Allah ya sha kan kowa, kuma ba zai yi magana a barta a wurin ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma kana li mu'minin wala mu'mina idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. An saukar da wannan aya ne a yayin da wata yarinya budurwa ta ƙi ra'ayin babanta da mahaifiyarta kawai saboda ra'ayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya goyi bayanta da cewa ba ita kaɗai ba, duk mumini a duniya, ba iyayensa kaɗai ba, da duk duniya za su ƙi wani abu, idan manzan Allah yana so to mutum zai bi ra'ayin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama. To wannan haka ake so mumini ya zamo. Amma yawan yadda kake karɓar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yawan yadda ka san matsayinsa da darajarsa, yawan yadda za ka ƙi karɓar maganar kowa ka bi ta Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ta saba da tasa, ka bi tasa maganar, yawan yadda ka san darajarsa zai sa haka. Sahabbai sun yi zarra akan sauran mutane wajen biyayya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ne saboda a fili suke ganin darajojinsa. Wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullah wa fikum rasuluhu. Annabi sallallahu alaihi wasallama a gaban sahabbai yayi abubuwa na mu'jizozi, a gaban sahabbai ya nuna abubuwa na gagara koyo. Wannan yasa imaninsu ya ɗara na sauran mutane.
Domin su sun ga abin da bamu gani ba, sun ji abin da bamu ji ba, kuma sun ɗosana daga albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallama a raye. To mu da bamu samu wannan gatar ba, yawan ji ana mana bita da karantarwa akan darajoji da matsayinsa zai sa mu ƙara matsawa kusa da inda sahabbai suke. Amma yawan yadda aka gaya maka darajojin waɗansu, aka kuma karanta maka darajojin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yawan yadda zaka ga girman waɗansu yana rage maka kuma darajar ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa za a ja hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya inganta a wurin mutum, amma saboda ya fi ganin darajar wani ko wasu, sai ya fifita maganar waɗancan ya ajiye maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan darasi yana da muhimmanci a yanzu, musamman kuma ga irin mutanen nan da ga hadisi nan ya inganta, amma saboda waɗansu malamansu ko waɗansu shehunansu ko waɗansu ababen ƙaunarsu sun ce kar a yi aiki da wannan hadisin a ta wannan fuskar, a yi aiki da wata fuskar daban wadda ba ita kuma hadisin ba ne, a'a, magana ce tasu ko ra'ayi nasu ko ra'ayin wani da suke promoting, sai a ajiye hadisin sai a ɗauki ra'ayin waɗannan. Duk da idan ya ganka zai ce eh, akwai hadisi amma, to duk wanda ya gane darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za a kawo hadisi kuma ya ce amma ba. Ina fata mun fahimta. Amma yawan ratar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke da ita tsakaninsa da wannan mutumin da kake faɗa, idan da ka gane ba zai sa Annabi ya faɗa kuma ka bi wannan mutum ba. Sanadiyar faɗan wannan zai sa kai ka rabu ma da wannan mutumin ka riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka wannan kaɗan ne daga cikin matashiya akan wato manufa da kuma muhimmancin wannan darasin. Mun yi ƙoƙarin zaɓo guda bakwai ne, kamar yadda a cikin darasi na jiya muka faɗi guda bakwai cikin darajojinsa na fifiko akan sauran annabawa. Na yau kuma darajojinsa na fifiko akan wato dukkan halittun Allah, mutane gaba ɗaya, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya keɓance shi da su a cikin wato sama da dukkan sauran mutanen duniya. Daraja ta farko daga cikin waɗannan ita ce kasancewar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine shugaban dukkan mutanen duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin dukkan mutane shine number one citizen. Allah Maɗaukakin sarki ya yi halittun mutane da yawa kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma a bayansa ya halicci mutane da yawa. Ba shi ne farkon halitta ba, kuma ba shi ne ƙarshen halitta ba, amma waɗanda suka rigaye shi ya wuce su, waɗanda ya rigaye su kuma ba za su kamo shi ba. Wannan ita ce darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta farko akan dukkan mutanen duniya. Al-Imam Muslim ya ruwaito a cikin sahihinsa daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ana sayyidu waladi Adam, ya ce ni ne shugaban bil adama gaba ɗaya. Ya ce ana sayyidu waladi Adama yawmal qiyama, a ranar kiyama ni ne shugaban mutane jinsin bil adama gaba ɗaya. Ba yana nufi sai a ranar kiyama zai zama shugaban mutane duka ba, har a nan duniya ma shi shugaban mutane ne duka, amma a nan ba kowa ya yarda ba. Amma idan an je kiyama kowa zai yarda ya bar nasa shugaban ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. A nan idan ka ce shine shugaban mutane, wani zai ce a'a, ni ina da nawa. Amma a can ranar kiyama kowa zai bar nasa shugaban, da shi din da shugaban nasa su bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sawa'un shi shugaban da mutanensa suna kan daidai ko ba sa kan daidai, har sai sun nuna sallamawa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ya ce wa awwalu man yanshaqqu anhu al-qabr, ni ne farkon wanda kabari zai kece ya fito ranar kiyama. Wa awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa, ni ne farkon mai ba da ceto kuma ni ne farkon wanda zai nemi ceto kuma a bashi.
Wannan matsayi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa shi yake nuna maka cewa babu wani ɗan adam da ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallama daraja, kuma babu wani mutum a duniya face shi ma talakan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, sawa'un annabi ne shi ko ɗaya daga cikin mabiyan annabawa ne. Idan ba a manta ba, a cikin darasin jiya mun karanta asar ɗin Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara yarda a gare shi, da yake cikin Sahih Bukhari, da yake fassara faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa id akhadha Allahu mithaqan nabiyyin lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Cewa Allah ya ɗauki alkawari akan dukkan annabawa kafin Allah ya naɗa su annabta, cewa idan sun zo duniya za su yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma inda zai bayyana suna nan za su tattara nasu ina su su bi shi kuma su taimake shi, da su da mutanensu gaba ɗaya. Kowane annabi sai da ya riƙe wannan alkawarin. Qala a aqarartum wa akhadhtum ala dhalikum isri? Qalu aqararna. Dukkan sai da suka ba da tabbaci a gaban Allah cewa sun yarda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine shugaban su, kuma sun yarda da shi cewa inda zai bayyana suna nan, da su da mutanen su duka za su bi shi. Kaga wannan ya ƙara tabbatar da maganar shine sayyidu waladi Adama ajma'i. Daraja ta biyu ta Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya fifita da ita akan dukkan mutanen duniya shine Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ne ya ce masa ya gafarta masa dukkan abin da ya yi a baya da duk abin da zai yi a gaba. Ba wanda Allah ya gaya masa tun kafin ya yi laifin cewa an yafe masa komi abin da zai yi ma a nan gaba sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayk wa yahdiyaka siratan mustaqima. Allah ya ce Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta maka dukkan abin da ya gabata na daga zunubinka, sannan kuma zai gafarta maka dukkan abin da yake gaba wanda baka riga ka yi ba, sannan kuma Allah zai cika ni'imarsa a kanka, kuma Allah zai shiryar da kai zuwa tafarki madaidaici. Faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan ba shi garanti ne cewa zai yi kyakkyawan ƙarshe, sannan ba shi garanti ne cewa duk da yana jin cewa shi bawa ne na Allah, kuma yana jin tsoron Allah sama da yadda kowa yake jin tsoron Allah, ana atqakum lillahi wa akhshakum lahu, amma Allah yana kwantar masa da hankali cewa kar ya ɗaga hankalinsa. Idan ma yana tunanin laifi ne yayi ko yana tunanin laifi ne zai yi, to duk laifin da yayi Allah ya yafe, duk laifin da bai yi ba ma inda zai yi Allah ya yafe. Waye Allah zai masa wannan? Wannan yana nuna maka cewa Allah yana da tabbaci akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa tsarkin zuciya, saboda ba wanda za a bashi irin wannan kuma bai yi wasa da abun ba. A ce an baka an yafe maka ko me ka ga dama ka yi, ai Allah ba zai faɗi haka kuma ya fasa ba. Duk abin da zai yi fa Allah zai yafe, tunda ya riga ya yi alkawari wa mata akhar. Amma saboda Allah yana da tabbacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zuciyarsa ba irin ta sauran mutane gama gari ba ne, gaya masa hakan sai ya ƙara masa tsoron Allah, kuma ya ƙara masa tsantseni, kuma ya ƙara masa neman kusanci ga Allah wajen biyayya da nisantar abin da zai sa a saba wa Allah. Shi yasa har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wani, ya ce kai conka, ya ce idan ni ban bi Allah ba wa zai bi Allah? Idan ni ban ji tsoron Allah ba wa zai ji tsoron Allah? Wannan duka kaskantar da kai ne bayan da an riga an ce masa ko meye za ka yi Allah ya yafe maka. Wannan khususiya ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wadda babu wanda Allah ya bashi ita. Khususiya ta uku daga cikin khasa'is na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine Allah Maɗaukakin sarki ya rantse da shi da rayuwarsa. Babu wani ɗan adam cikin bayin Allah da ya kai Allah ya rantse da shi, amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya rantse da rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah zai iya rantsewa da duk abin da ya ga dama, shi yasa yake rantsuwa da kansa Kuma ya rantse da waɗansu abubuwa cikin halittunsa. Amma in dai bil adama ne, Allah baya rantsewa da shi, saboda ɗan adam baya da tabbas. Sandararrun abubuwa na halittun Allah, dukansu halittun Allah ne kuma bayin Allah ne, amma su ba sa laifi kuma ba zai yi su yi laifi ba. Dare da rana, wato rana da wata, dare da yini, safiya da marece, duk waɗannan Allah ya yi rantsuwa da su, saboda ba bayi ne irinmu ba waɗanda za su iya laifi ko su yi daidai. Su dukkansu halittu ne na Allah waɗanda Allah yake gudanar da su da iradarsa kauniya. Amma mu da Allah ke gudanar da mu da iradarsa shar'iyya, Allah ba zai rantse da mu ba. Wanda Allah yake da tabbas ɗin ya kai har Allah ya rantse da shi kuma yana ƙarƙashin irada shar'iyya shine kadai Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Abdullahi dan Abbas ya ce ban taba jin inda Allah ya rantse da wani mutum ba sai da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. La'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Allah yana bashi labari ne fa na tarihin annabawan baya. A daidai lokacin da yake bashi labarin mutanen Annabi Lut, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jin mamaki akan kangarewa da kafirci irin na waɗannan mutane. Sai Allah ce kar ka yi mamaki, la'amruka, na rantse da ranka, innahum lafi sakratihim ya'mahun. Waɗannan mutane a cikin mayensu suna cikin wato fagabniya ne a cikin magagin mayen da suke ciki, shi yasa ka ji abin da suke yi, na rantse da ranka. Shi ake bashi labarin kuma shi ake rantsuwa da shi sallallahu alaihi wasallam. Ma aqsama Allahu bi hayati ahadin ghairihi. Haka Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yarda a gare shi da babansa, ya ce. Matsayi na huɗu na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Allah ya keɓance shi da shi akan dukkan mutanen duniya shine waɗansu abubuwa na hukunce-hukunce da Allah ke iya cewa kowa ya yi kaza ko kowa kar ya yi kaza, duk da hukuncinsa ne, inna Allah yahkumu ma yurid, amma sai Allah ya ce kai banda kai, kowa ya yi kaza amma banda kai, kowa kar ya yi kaza amma banda kai. Ba wanda Allah yake masa wannan sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan suna da yawa daga cikin abubuwan da Allah ya keɓe manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin mutane da su a cikin hukunci. Kaɗan daga cikin irin waɗannan shine yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama daban a cikin mutane wajen yadda Allah Maɗaukakin sarki ke gudanar da wato hukuncinsa kauni akan sauran mutane. Dukkan mutane a ɗabi'arsu yadda suke, idan ba su ci abinci ba za su ji yunwa, idan ba su sha ruwa ba za su ji ƙishirwa, idan suka ƙi yin ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda biyu za su iya mutuwa, amma banda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi Allah Maɗaukakin sarki ya keɓance shi da wata irin rayuwa ƙarƙashin iradarsa kauniya wadda take khariqatul lil'ada, ba haka ɗan adam ya saba rayuwa ba. An ga wannan ne a cikin hadisin da Imamu Muslim ya ruwaito daga Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga waɗansu mutane sun yi azumi, aka zo lokacin shan ruwa sai ba su yi buɗe baki ba, aka zo cin abinci sai ba su ci komi ba, washe gari sai suka sake ɗaukan azumi sai suka wuce. Kenan a madadin a ce mutum ya yi azumi na tsakanin awa 12 zuwa awa 20 ɗin da yake wuni, sai suka zarce suka shiga wani awa 24, suka je gobe still suna azumi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su iyyakum wal Wisal, kar ku sake haɗa azumi a jere ba tare da kun karya ba. Sai sahabbai suka ce fa innaka tuwasil, to ai kai mun ga kana haka, shi yasa mu ma muka ce bari mu yi. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su innakum lastum fi dhalika mithli, Ya ce ku ba irina ba ne a irin wannan ɓangare, ni daban nake, kar ku gwada kanku da ni. Inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqini. Ni inan da kuka gani ina kwana ne alhali Allah yana ciyar da ni kuma yana shayar da ni ta inda ba ku sani ba. Za mu yi ta zama da ku ba ku gana ci ba, za mu kwana da ku ba ku gana sha ba, amma na ci na sha, a ta'amani rabbi wa saƙani. Yana nufi yakan iya jin ya ƙoshi kawai daga ta ciki Allah zai sa masa mutane ba su gani ba. Akwai wanda Allah zai masa wannan gatar? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce faklafu min al-a'mali ma tutiqun, ku yi iya abin da za ku iya, kar ku daka tanawa. Kuka za ku yi abin da za ku binawa. Kaga wannan ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama daban yake da sauran mutane. Ko kana so ka yi koyi da shi ba za ka iya kamo shi ba, akwai abin da ba za ka iya ba. Wannan tasa ce, haka Allah Maɗaukakin sarki ya yi shi, sai dai ka bar shi a haka. Yana daga cikin misalin wannan shine yadda Allah Maɗaukakin sarki ya masa gata a cikin al'ummarsa. Ya ce a yi aure, kuma ya ce idan an yi aure a ƙara aure, kuma mutum ya auri duk abin da ya ga dama, amma idan mutum ya auri huɗu ya ƙare. Amma shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai aka ninka masa, aka ce yayi ta aure har sai lokacin da aka ce ya tsaya. Haka ya riƙa aure, ya yi hudun, ya sake ninka hudun, ya sake ƙarawa, har sai da ya kai adadin da Allah ya ce masa la ya illu lakan nisa'u min ba'd, daga nan ka tsaya. Amma babu wani mutum da za a masa haka, tun kafin ya fara za a gaya masa iya adadin wanda zai aura. Fankihu ma taba lakum minan nisa, ku auri duk wanda kuke so a cikin mata, amma ga iyaka, mathna ko dai biyu, wa thulath ko dai uku uku, wa ruba ko dai huɗu huɗu. Daga nan sai dai a dawo baya, in ba za ka iya ba fa wahidatan, sai dai ka koma ɗaya. Amma ba abin da ya wuce huɗu a wurin kowa, matuƙar shi musulmi ne ba zai wuce huɗu ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan al'umma, shi Allah madaukakin sarki ya ce da shi ya halatta masa duk matar da ta zo ta ce tana son sa, idan shi ma yana so to ta zama matarsa. A cikin wannan babin ne ma sai Allah ya nuna masa cewa shi idan mace ta bashi kanta ya ce ya karɓa, cewa ta bashin shi ya karɓan ya zama ijab da kabul, wanda ake iya nemo waliyi kadai kafin su yi shi, da wanda za a bashi shi ya zama waliyin kansa kuma ya zama waliyin ita matar. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Don haka idan ya ce na aurar miki da kaina kuma na karɓa, shikenan ta zama matarsa inda ita ta ba da kanta. Shine wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi. Duk mace mumina in ta ce na baka kaina, shi kuma ya ce ya karɓa, in arada nabiyu an yastankihaha, in dai har annabi yana so ya aure ta ya karɓa, shikenan ta zama matarsa. Ba sai an nemo babanta da kawunta da kakanta da baffanta da kowa daga cikin yan uwanta ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga madadin su kuma ya mafi su. Yana daga cikin wannan yadda Allah Maɗaukakin sarki ya sa masa cewa wato daga cikin mata ma ya auri ma matar da wato ba a ma yi wannan abun ba, Allah da kansa ya ce ya aura masa. Shine auren da ya yi da ɗaya daga cikin matansa, ita ce Zainab bintu Jahsh. Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan matar tana ƙarƙashin ‘yantaccen bawansa Zaid ibn Haritha. Ana samun rikita-rikita a cikin auren. Duk lokacin da aka zo shari'a a gabansa sai yana ƙoƙarin ya sasanta maganar, don baya so ita tana matsayin jininsa da ya aurarwa maulansa, baya so a samu matsala auren ya mutu. Yana ce da shi amsik alaika zaujaka wattaqillah, riƙe matarka kuma ka ji tsoron Allah. Ana nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mafarkin cewa ya aure ta. Mafarkin annaba kuma gaskiya ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya fara ƙoƙarin ɓoye wannan mafarkin, don yana gani babban matsala ce a gare shi a cikin al'umma, a community, a ce ya auri matar tsohon bawansa.
Kuma ‘yar uwarsa wadda da shi ya auren masa. Amma Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallahu la yastahyi min alhaq. Wannan gaskiyar sai Allah ya bayyana ta. Ana cikin haka kawai sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce zawwajnaka ha, an aurar maka da ita, kuma tana gidan Zaidun fa. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha. Kawai aka kashe wancan auren, sai aka ce kawai ta koma ta yi idda ta dawo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda ya aka yarda masa ya iya aure ta irin wannan hanyar sai shi kadai, kuma ba a taba yin haka ba, kuma ba za a sake yin haka ba. Kowa zai yi aure sai an zauna an yi shaida, sai an ba da sadaki, sai an sa waliyi. Amma ita nata kuma kowa zai yi aure sai an yi fanki hunna bi izni ahlihinna, kuma sai an yi da izinin ita matar, ko tusta'maru ko tusta'zan. Amma ita wannan matar Allah ya ce ya gama auren. Wanda yasa ita da kanta take gori wa sauran matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tana cewa da su zawwaja kunna ahali kunna wa zawwajani Allahu min fawqi sab'i samawat. Dukan ku iyayenku ne suka auren ku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda neman ku zo ku ci albarkacin gidansa. Ni ko Allah ne ya daura auren da kansa daga saman saman bakwai. Kamar yadda ake iya ce masa an yarda ya yi abu kaza a hana sauran mutane, haka ana iya hana shi abin da sauran mutane kuma aka yadda su yi. Kowane mutumin da ya cancanta idan mabukaci ne ya halatta ci sadaka. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama duk bukatarsa ba zai iya cin sadaka ba. Ko da yana so, ko da yana buƙata, ko da ya cancanta, amma ba zai ci ba. Haka Allah ya hana shi ba zai ci sadaka ba, da shi da iyalan gidansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi me yasa baka cin sadaka, ya ce inna ma hiya awsakhun nas, ai sadaka kazantar mutane ce. Saboda kowa yana ba da sadaka ne, khudh min amwalihim sadaqatan mai tutahhiruhum, ana ba da sadaka ne don a tsarkaka. Ni ko ba zan ci dattin wani don ya tsarkaka ba. Hakan ba wai an hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda a takura masa ba ne, darajarsa ce ta fi ta kowa. Kowane mutum a duniya ana iya bashi datti ya ci. Duk wanda ya baka sadaka ya baka datti ne ka ci, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin dattin kowane mutum a duniya. Sai dai ka je ka gama ba da dattinka wa wani, ka zo wurinsa shi kuma wa salli alaihim, sai dai ya maka addu'a, amma shi ba zai ci kayanka ba. In ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi kayan wani ya ci, to sai dai idan kyauta ne ya bashi. Saboda akwai bambanci tsakanin kyauta da sadaka. Ba a bayar da sadaka sai ga wanda ya cancanta daga cikin mabukata, amma kyauta ana iya bayar da ita ga mabukata da mawadata gaba ɗaya. Yana daga cikin abin da Allah ya keɓe shi na daraja shine kowane mutum a duniya komin darajarsa idan ya mutu ko idan ya saka ana iya auren matarsa, ko shi wane ne. Ba wanda aka haramta a auri matarsa a duniya sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine kadai aka ce wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada. Ba zai taba cancanta a gare ku ku auri matansa ba bayansa, sawa'un sakewa yayi inda zai saken. Duk wanda da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai sake ta sai dai ta zama a haka. To bai ma taba sakar wata mata ya barta tana matsayin sakakkiya har ya bar duniya ba, ballantana a ce ga wata nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya barta. Amma waɗanda ya rasu ya bar su mata guda taran nan haka suka zauna dukkansu har Allah ya karɓi ransu ɗaya bayan ɗaya, babu ko ɗaya daga cikinsu da wani ma ya isa ya kuskura ya ce zai je ya nemi aurenta, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfinsa. Wannan darajarsa ce ta musamman. Kowane mutum a duniya matar da ya bari wani yana iya zuwa ya ci gaba daga inda ya tsaya, sawa'un mutum yana so ko baya so, dama baya so, musamman wanda mutuwa yayi ya bari. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin haka. Kuma wata daga cikin hikimomi akan wannan shine ita mace za ta zama matar mijinta na ƙarshe ne Idan sun samu aljanna bisa zancen da ya fi rinjaye daga cikin zantukan malamai, to kowace mace kuwa ai ba za ta taɓa iya auren wanda ya fi manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa inda za ta auri wani daga baya kuma shi ma ya zama ɗan aljanna ne, to da shi za ta zauna. To kaga ko ba yadda za a yi a ce ta zaɓi, ko da an ba ta dama ma ta auri wani kuma ta je gidan wani ba gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama na alwasila ba. Wannan dalilin yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake da wannan daraja shi kadai. Shi yasa a shari'ar musulunci ko mutum shine kanin babanka uwa ɗaya uba ɗaya, kuma babanka ya mutu tun kana ciki, ana haifuwarka sai kaga wannan mutumin ne ya tallafa ka, ya riƙe ka, ka girma aka saka a makaranta da sunansa, duk da hakan bai halatta ba. Ka tashi ba a gaya maka waye babanka ba, sai da ka girma ya mutu sai aka ce maka wannan mutumin fa ba shine asalin babanka ba, don haka baka da gado tunda shi yana da 'ya'ya. Asalin babanka ya mutu, wannan kanin babanka ne. Ana gama zaman makoki, idan dama matar tasa tana da ciki, an gama kwana 3 ta haihu, sai ka aure ta ita matar babban naka, ya halatta a musulunci, kai dai bai kamata ba ne. Idan ba ta da ciki kuma ba haifuwa ta yi ba, sai ka jira sai an gama ta yi kwana 130 tana jira. Ranar kwana 131 sai a ji an ɗaura aure, yanzu kuma ɗansa zai maye gurbinsa saboda ya kula da matar baba. Ya halatta a musulunci, ba haramun ba ne. Iyaka abin da zaka ce shine wani baka kyauta ba, amma baka yi saka ce kayi haramun ba. Ka tuna da darajar wannan mutum fa a wurinka, baba kake ce masa kuma sunan a shari'a. Amma ka dubi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shi matansa ba wanda ya isa ya aure su. Kai iya waɗanda aka halatta maka aka haramta kar su auri matanka ba su wuce ɗanka ba sai mahaifinka. Su kadai ne aka haramta musu kar su auri matar da ka saka, daga ɗanka sai mahaifinka. Amma in banda su kowaye ne kana iya auren matarsa, amma karka ce ni na faɗa. Abu na biyar cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ɓanta da su, wanda shi kaɗansa ne Allah ya bashi na daraja, shine idan aka je ranar kiyama. Babu inda darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama za ta fito fili wa kowa, da wanda ya yi imani da shi da wanda ma bai yi imani da shi ba, kamar ranar kiyama. Shi yasa kullum ake wa'azi wa mutane waɗanda ba su yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba, su yi imani da shi. Kar a je ranar da za su ga mutane suna bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, su kuma ana koransu daga ta inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake, ballantana ma su samu isa zuwa gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine farkon mutumin da zai je ya kwankwasa ƙofar aljanna. ‘Yan aljanna suna da yawa, sullatun minal awwalin wa sullatun minal akhirin. Waɗanda za su shiga aljanna suna da yawa, amma mutum na farko da zai fara zuwa aljanna ya taka kafarsa ya jita, wallahi manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi da kansa yake faɗa a cikin hadisin Anas ɗan Malik cikin Sahihu Muslim, ya ce ana awwalu man yaqra'u babal janna, ya ce ni ne farkon wanda zai ƙwanƙwasa ƙofar aljanna. Ya ce ati babal jannati yawmal qiyamati fa astaftih, zan zo ƙofar aljanna sai in ƙwanƙwasa in ce a buɗe. Fa yaqulu al-khazin, mai gadin aljanna yana ta ciki, saboda ba ma zai tsaya ta waje ba balle ka zo ka masa magana, sai dai ta ciki. Sai ya ce man anta, kai waye? Fa aqulu Muhammad. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ni ne Muhammadu.
Fa yaqulu bika umirtu alla aftaha li ahadin qablak. Yace dama an bani umarni da nake tsaye a nan, an ce in tsaya ne in kasa in tsare, kar in buɗe wannan ƙofa wa kowa sai kai. Don haka tun da ka iso yanzu za a buɗe ƙofar aljanna. Sai a buɗe ƙofar aljanna, sai ya zama duk wanda zai zo aljanna zai zo ya samu aljanna a buɗe take. Wa futtihat abwabuha, an riga an buɗe ƙofar. Wa ya buɗe ta? Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Maɗaukakin sarki, ka dubi farfajiyar kiyama, ya bayar da umarni wa mai gadin aljanna ya ce je ka tsaya a ƙofar aljanna ka jira, kar ka yarda ka buɗe ƙofar aljanna sai wa mutum ɗaya, sunansa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yanzu don Allah wannan daraja ba ta kai darajar da za ta sa a ce ka ƙaunaci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ka rungumi koyarwarsa da binsa sama da kowa bayan da za ka iya mutuwa a kansa. Mutumin da shine kaɗai Allah zai ba da sunansa ya ce in ya je ya ƙwanƙwasa ƙofar aljanna a buɗe. Kana tsammani akwai wanda za ka nemi damar ya cece ka a aljanna a lahira ka samu cetonsa sama da nasa? Ka tsaya kana riƙe wani kana kame kame. Hususiya ta shidda ta Annabi sallallahu alaihi wasallama shine idan aka shiga aljannar kowa ya shiga, to mutanen da suke ƙololuwan aljanna su ne waɗanda suke firdausul a'la. Sauran mutane suna ƙasa, mataki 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 har zuwa mataki na ƙarshe a ƙasa. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi ‘yan firdausin ma sai sun nemi ganinsa kafin ake samun ganinsa. Shi gidansa ba firdausin gama gari ba ne. Ita aljanna tana sama, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce inda ha jannatul ma'wa, a wajen Sidratul muntaha, kuma a can sama ne aljanna take. Wa fi sama'i rizqukum wa ma tu'adun. To bayan tana sama kuma gidaddajinta da matakanta su ma hawa ne sama zuwa sama. Tsakanin wani mataki na ɗaya zuwa mataki na biyu, wanda yake sama yana hango na ƙasa kamar yadda kake hango taurari daga nan ƙasa. Haka haka yake mataki mataki zuwa mataki na ƙarshe. To idan ka ƙure matakin, a tsakiyarsa kuma akwai wata fada. Wannan fadar sunanta Alwasila, ita ce gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. A saman gidan babu komi sai rufin al'arshin Allah. Al'arshin Allah shine ya rufe saman Firdaus. To kuma a tsakiyar Firdaus din shine gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sunan wannan gidan Alwasila. Ba kowa a wannan gidan sai manzan Allah da iyalansa sallallahu alaihi wasallam. Shi da kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan kun ji ladan yana kiran sallah, kamar yadda hadisin ya tabbata cikin Bukhari, hadisin Jabir dan Abdullah, ya ce idan kun ji ladan yana kiran sallah, idan ya ku faɗi abin da yake faɗa ku maimaita, Allahu akbar, Allahu akbar, kuma ku maimaita, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salati, hayya ala falah, ku ce la hawla wala quwwata illa billah. Bayan an gama sai ku yi mun salati. Bayan kun gama mun salati sai ku roƙa mun alwasila. Ya ce salullaha liyal wasila, ku roƙa mun Allah akan Allah ya tabbatar mun da samun alwasila. Fa innaha manzilatun fil janna, Saboda alwasila wani mataki ne a cikin aljanna, la tambaghi illa li abdin min ibadillah, ba a yi ta ba sai don bawa guda ɗaya daga cikin bayin Allah. Wa arju an akuna ana huwa, ina fata wannan gidan nawa ne, ni ne a ciki. Wannan kaskantar da kai ne irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shine mai gidan. Amma saboda kaskantar da kansa a gaban Ubangiji ce ku ci gaba da roƙa mun Allah a ban. Idan ba a gaya masa nasa ba ne ba ma zai fara cewa a roƙa masa ba. To wannan shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a lahira. Wannan shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin aljanna. Duk wanda ka ji ya kai ziyara wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya iya ganin sa a aljanna, to a fadarsa ya gan shi a alwasila. Ko annabawa suke so su gana da shi sai sun je can kafin su gana da shi sallallahu alaihi wasallama, ballantana sauran mutane. Sannan khususiyya ta bakwai daga cikin khasa'is na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine khususiyarsa mafi girma a ranar kiyama, ta farfajiyar kiyama wadda ta game kowa da kowa, ita ce ta al-maqamul Mahmud, ita ce ake kira ash-shafa'atul uzma. Wani matsayi ne, matsayi da musamman, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya kwadaitar masa da cewa zai bashi wannan matsayin. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Yace ka ci gaba da yin ƙoƙari na salloli a cikin dare a matsayin ƙari na nafila domin neman ƙarin kusanci zuwa ga Ubangijinka. Wannan nafila ce a gare ka, da sannu Ubangijinka zai tayar da kai akan wani matsayi abun godewa a ranar kiyama. Wannan al-maqamul Mahmud shine ash-shafa'atul uzma, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Abu Hurairah mai tsayi na hadisin shafa'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a farfajiyar kiyama Allah Maɗaukakin sarki zai yi fushin da bai taɓa yin irinsa ba. Mutane za su zo su taru a filin kiyama, wa uridu ala rabbika saffan, an jera mutane sahu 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 sahu. Kuma mutanen da suke wurin Allah Maɗaukakin sarki zai sa a matso da rana ta zo kusa da kan mutane gwargwadon mil 1. Rawin hadisin ya ce ban san wani irin mil ake nufi ba, shin mil ne irin na distance ɗin tafiya da muka sani, ko kuma mil na tsayin allura, ko mil ɗin da yake gwargwadon irin na distance ɗin da muke tafiya ne. A ce an matso da rana gwargwadon mil 1, ƙasa da kilomita 2 kenan da kanka, ya kake tsammani a wannan ranar mutane za su kasance? Wannan ranar za ta sa zafinta yana ƙona mutane, gumin mutane ya sa masu laifi suna cikin guminsu suke takawa. Wani a cikin guminsa ya kai masa zuwa idan sawunsa, wani ya kai masa zuwa ƙaurinsa, wani ya kai masa zuwa kunkumi, wani ya kai masa zuwa ƙirjinsa, wani kuma guminsa ya haɗe shi yana ninkaya a ciki. Wato a ranar kiyama akwai kallo ba. Duk abin da kake ji ana faɗan nan wallahi sai an yi haka a ranar kiyama. Kuma za ka gani a idonka, duk abin da ake faɗan nan a idonka za ka gani ana yi. Ka ga mutum yana ninkaya a cikin gumi, kuma baka isa ka taimake shi ba, saboda likulli mri'in minhum yawma idin sha'anun yughni, kai ma ta kanka kake yi. To Allah madaukakin sarki kuma saboda yayi fushi zai rabu da mutane yayi banza da su. Suna ta ihu, suna ta kururuwa, suna cewa a zo a yi hisabi mana, kowa ya san inda zai je, mun gaji da wannan tsayuwar. Kar ku manta za a tsaya ne fa fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana.
Kuma a tsaye za a yi wannan abun, yawma yaqumun nasu li rabbil alamin. Mutane za su tsaya ne a gaban Ubangiji, za a tsaya ne a ranar da gwargwadon tsayin wannan wuni ɗayan kamar gwargwadon tsayin shekara 50,000 ne. To ana tsaye, Allah ya bar mutane kawai. To sai mutane su yi shawarar cewa ya kamata fa su nemi wanda zai iya zuwa ya yi magana wa Allah. A nemi Allah ya zo a yi hisabi, ba kawai fa a cire su a cikin gumin ba, a zo a fara hisabi. An gaji da jira, me ake jira ne har yanzu shiru? A irin wannan yanayi duk da ana da yawa, amma ba a isa a yi wa Allah zanga-zanga ba. Duk zaƙin bakin masu zaƙin baki a yanzu ga taron mutanen, amma in ka isa ka yi magana, la ya takallamun illa man adina lahu Rahman. Yin maganar ma fa sai wanda Allah ya bashi izini zai iya buɗe baki yayi magana. Wa khasha'atil aswat, kowa yayi shiru a wurin, lirrahman, ana jira Allah kaɗai yayi magana. Fala tasma'u illa hamsa, ba abin da kake ji sai karan tafiya kawai. Mutane sun ruɗe, wannan yayi ta nan, wannan yayi ta can, wannan yayi ta nan, har a zo a rikice a gwaggwamutse. Sai a ji ana ta kira a ta nan, muhti'ina ila da, sai a yi ta can, sai a ji ba ta can yake ba, yana ta nan ne, sai a sake dawowa ta nan. Kaga mutane kalfarashil mabthuth, kai ka ce fari ne wanda in ka buga wannan yayi ta nan, wannan yayi ta nan, ana ta ruɗuwa. A cikin hakan fa waɗansu suna tafiya akan kafansu, sun yi sa'a ne. Wani fa in yana tafiya za a juya shi ne upside down, da kansa yake tafiya. Muna ala wujuhihim, akan fuskansu za a tada su, suna gungurawa da kansu, suna goga fuskansu a ƙasa, kuma a hakan suna ta gudu, sun ruɗe su ma a hakan. Wallahi haka za ka ga mutane a ranar kiyama. To ana cikin wannan yanayin ne fa sai a ce kai, a je a samu wani da ya isa ya je gaban Allah, ya je yi magana da Allah, amma mu kai tsaye wallahi ba mu isa mu yi magana wa Allah ba, kowa fa. To sai mutane gaba ɗaya sai su ce mu je wajen Annabi Adam, ai shine uban kowa. Sai su je su fara gaya masa kalmomi na daɗi, su ce masa kai ne Allah ya fara halitta, kuma kai ne Allah ya halicce ka da hannayensa, ai kana da daraja, ai kai na musamman ne, ai kai ne Allah ya ce a maka sujada, ai kai ne, don haka je ka yi magana wa Allah. Ya ce jam, nafsi nafsi, wallahi ta kaina nake yi. Annabi ne fa shi, kuma da shi Allah ya fara halittar ɗan adam, kuma Allah ya girmama shi a cikin mala'ikun da suke alkiram albarara, ya ce da su su yi masa sujada. Amma yau gashi yana ce ya je ya yi wa Allah magana kawai fa, ba saƙo zai yi ba, ba laifi zai ba, amma ce ina tsoro, ni ba zan iya magana wa Allah ba. Ku kun manta ne cewa ni ne aka ce kar in ci itaciya na ci? Akan wannan in je yi wa Allah magana in tsokano wa kaina, ba zai iya ba wallahi, saboda bala'in tashin kiyama. Wannan duk ina wannan bayanin ne da matashiya saboda ka gane ya za a ƙare, ka gane girman al'amarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. A irin wannan yanayin fa sai a tashi, sai ya ba da shawara ya ce ku je wajen Nuhu alaihi salam, shine farkon manzon Allah da ya fara yin wa'azi. Bayan duniya ta rikice, ya zo ya yi ƙoƙarin gyara ta. Ku je ku same shi. Sai a je gaban Annabi Nuhu a ce kai ne farkon wanda Allah ya tura ka a matsayin manzo, ka yi wa'azi, ka yi wa'azi har shekara 1000 ba 50 kana wa'azi. Labitha fihim alfa sanatin illa 50 aman. Wa'azinka ya fi na kowa yawa, kuma duk akan abi Allah. Kuma duk abin da kake cewa mutane shine ani ibudullaha wattaquhu wa ati'un, baka ƙara ba akan abi Allah. Haka ka je ka gaya wa Allah da ka riƙa wa'azi wa mutane akan su bishin nan, ka ce masa a mana hisabi. Ba fa a ba mu aljanna ba fa, a'a, a yi hisabi kawai, halin da ake ciki ya yi tsanani. Annabi Nuhu ya ce ni ɗin nafsi nafsi, ni ma ta kaina nake, ai ba ku sani ba ne, ba zan iya magana da Allah a irin wannan ranar ba. Kun manta ni ne na yi addu'a Allah ya halaka duniya gaba ɗaya? Kana in je a tambaye ni cikin waɗanda aka halakan Akwai wanda ba haƙƙinsa? Ni ba zan je a ɗauko wannan maganar ba, don haka ba zan iya ba. Sai ba da shawara ya ce a je gaba, a je wajen Annabi Ibrahim, a je wajensa, ya ce shi ba zai iya ba. Ya ce a je wajen Annabi Musa, a je wajen Annabi Musa, ya ce ba zai iya ba. Ya ce a je gaba wajen Annabi Isa, Annabi Isa ya ce ba zan iya ba. Ya ce ai ni ne ma na fi kowa matsala, ni da mutane suka ɗauke ni Ubangiji, ni da in an jima ina da tambayan da zan amsa Allah zai ce mini a anta qulta linnas, kalan je tsokano a fara a yanzu, ba zan yi magana ba wallahi. Sai ce to in ba ku shawara, da na farkon ku da na ƙarshen ku, ku tattaro a wajen Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi mutane suna zuwa gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ji kukansu, sai ce ana laha, ana laha, ana laha. Shi ba zai ba da uzuri ba, saboda ya yarda da Allah, Allah ya yarda da shi, ya san ya isa ne. Wallahi wanda bai isa ba ba zai iya amsawa ba. Amsawar kawai da ya faɗi wannan maganar, ka san wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce duk yanda ɗan adam zai iya tunani. Yace ana laha, ana laha, wannan aikin nawa ne, wannan aiki na ne, duk ba za su iya ba dama sai ni. Yanzu ka bar wannan ka riƙe wani wanda shi bai ma kai waɗancan ba. Yanzu wani a daidai wannan maganar da ake yi nan yana tuna wani imaminsa ne, wani kuma yana tuna wani shehinsa. Yanzu don Allah a bar annabawa su ce ba za su iya ba sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka bar wannan a ce ya ce a yi kaza kai kuma baka yi ba, ya ce kar a yi kai kuma ka yi, ya ce yana son abu kaza kai kuma baka so. Inda za a gan shi ga siffar yadda ake ganinsa, kai kuma ba haka kake ba. Ka bari a je wannan lokacin, amma a nan duniya ba ka kama da shi a aiki, ba ka kama da shi a siffa, ba ka kama da shi a al'amuransa na rayuwa, ba ka kama da shi a irin yadda yake sallah, da yadda yake alola, da yadda yake ibada. Ka yarda a mutu a haka, wallahi ka yi wa kanka babban kuskure kuma kana cikin haɗari mai tsanani. Ai gara gara maka idan aka je wurinsa sai kana tuna dama namu ne fa, dama fa shi namu ne, duk abin da ya ce dama a kai muke, duk abin da ya hana dama muna guje masa, duk abin da yake so ni ma shi nake so. To akwai dama dama a cikin al'amarinka. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zan je in fada a ƙarƙashin al'arshin Allah sai in yi sujada. Ya ce sai Allah ya kimsa mun waɗansu kalmomi na girmamawa gare shi wanda bai taɓa bashi waɗannan kalmomi masu tsada ba. Kalmomi ne waɗanda in an faɗa wa Allah duk fushin da yake yi sai ya huce ya saurara. Amma duk kururuwan da kuke yi da masu magana a da yana ji ai, amma da yake ba a faɗi kalmar da za ta iya sa ya amsa ba, shi yasa bai amsa ba. Ni kaɗai ne na san kalmar. Ya ce a lokacin da ya sujada ne Allah zai buɗe masa password ɗin, sai ya buɗe, sai ya ji waɗannan kalmomi, sai ya yabi Allah da su. Ya ce yana faɗan waɗannan kalmomi sai Allah ya ce masa ya Muhammad irfa ra'sak, daga kanka, sal tu'ta, tambaya a baka, washfa tushaffa, nemi ceto a baka ceto, me kake so ne? Yana ɗaga kansa sai ce ummati ummati, mutane na mutane na ne. Ummati ɗin nan fa ba mu kaɗai ba ne, har da sauran mutanen, amma kowa ya sallama sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Me kake so ya Ubangiji? A zo a yi hisabi, a bawa kowa inda zai je. Ya Ubangiji, mutane suna ciki. Sai Allah ya ce to an ji, za a yi yadda kace, abin da kake so za a yi maka. A lokacin ne sai a fara tatayuru suhuf, sai Allah ya ce mala'iku su sake takardu, mala'iku su sauko a fara aiki. A lokacin ne za a yi wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Allah wannan maganar, ya roki wannan, a lokacin ne za a fara hisabi. Duk abin da kake ji ɗin nan fa a ranar kiyama da ba a fara komi ba, sai ya yi magana da Allah kafin a fara. Shine Allah zai sauko, waji abin nabiyina wa shuhada Wa qudiya bainahum bil haqq, sai ai ta hukunci kuma. Wannan matsayin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama matsayin wasa ne? Yanzu manzan Allah abun wasa ne? Yanzu manzan Allah ya cancanci yayi magana wani yayi wasa da maganarsa? Yanzu mutumin da Allah ya bashi wannan matsayi ya cancanci a ce a fara karanta maka hadisi ka jira ma sai an gama kafin ka fara aiki da hadisin? Amma yanzu da yawan mu, don Allah, shekara nawa muka ji ana karantar da hadisi, ko mu ma muke karantar da hadisin amma ba mu iya aiki da shi ba. Wani kuma zai karanta hadisin amma ya yi tawilin sa, ya fassara da wani abu daban wanda ya dace da son ransa, saboda shi a biyan da yake so, ba yanda shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake so ba. Haka idan ka je Ahlus sunna suna kururu ta matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, suna cewa sai annabi sai kaza, mai yiwuwa baka gane ba sai da ka ji irin wannan zaka gane a hakan ma ba a gama faɗan matsayinsa ba wallahi. Wannan abin da muka ji an faɗa duk akan ash-shafa'atul uzma ne, wato ceto mafi girma, ba shine kaɗai ceton ba. Wannan na kowa da kowa ne zai ci gajiyarsa. Akwai sauran ceton da ba kowa za a yi ba, sai wanda wala yashfa'una illa liman irtada, man dhalladhi yashfa'u indahu illa bi izni. Akwai ceton da sai waɗanda Allah ya zaɓa kaɗai kafin a musu. Dukkan ceton da za a yi a ranar kiyama akwai sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin, banda guda ɗaya kaɗai. Shine kawai ceton da Allah Maɗaukakin sarki zai yi da kansa. Amma duk sauran ceto da kowa zai yi akwai sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma za a bashi candidate ɗin da zai ceta a ciki. Za a yi ceto a ranar kiyama kala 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 har zuwa kala bakwai, amma dukkan su annabi sallallahu alaihi wasallama yana ciki. Akwai kuma guda uku nasa ne shi kadai wanda ba wanda zai taya shi yin su. Ash-shafa'atul uzma ita ce ta farko. Ash-shafa'atu li ahli al-jannati bi an yadkhuluha ita ce ta biyu, shi kadai ne zai yi gashi ɗazu mun faɗa, shine ya kwankwasa aljanna ya buɗe kafin a fara shiga. Sai kuma ash-shafa'atu liman wajaba lahu al-khuludu fi an-nari bi an yukhaffafa anhu min azabiha. Mutumin da zai dawwama a cikin wuta ya mutu da kafirci, amma a rage masa azabar wutar, ba za a masa azaba irin ta kafirai ba, shi kadai za a bashi domin ya bawa baffansa Abu Talib. Waɗannan shafa'a guda uku dukkansu na manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam shi kadai. Sannan akwai kuma sauran ceto waɗanda dukkan mutane gama gari za su iya samu idan Allah Maɗaukakin sarki ya maka gamdakatar ka riƙe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi akwai sa ran zaka samu. Jama'a, bari mu ji kaɗan daga cikin su domin kowa ya aikin da zai sa manzan Allah ya cece shi a ranar kiyama. Akwai ceton da Allah Maɗaukakin sarki zai sa a yi, ash-shafa'atu li ahli jannati li raf'i darajatihim fiha. Akwai ash-shafa'atu liman wajaba lahu dukhulun nari bi alla yadkhulaha min ahli al-ma'asi. Akwai ash-shafa'atu liman qad dakhala an-nar bi an yukhraja minha. Ceto na farko da za a ba wa sauran mutane da mala'iku da annabawa su ne waɗannan guda uku. Ceto na farko shine waɗanda suke cikin aljanna su samu promotion a aljanna. Ai aljanna ana promotion. Wani yana grade 1 sai a kai shi grade 2, wani yana grade 7 sai a kai shi grade 8. Darajoji darajoji ne a cikin aljanna. Ta hanyar ceton da Allah zai ba wa waɗansu, mala'iku suna ciki. Wa kam min malakin fi samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Sannan Allah ce wala yashfa'una illa liman irtada, su ne mala'iku. Sannan akwai kuma ceton da annabawa za a ba su, dukkan annabawa Allah zai ba su ceto. Sannan akwai kuma ceton da Allah zai ba wa mutane nagari waɗanda suka yi nagarta, Allah ya yarda da aikinsu. To kai an baka aljannarka, sai Allah ya ce an baka kuma kujeran mutum 10 za su je aljanna albarkacinka.
Ko an baka mutum uku, ko an baka mutum 40. To amma sai dai saboda Allah maɗaukakin sarki shine da almulku tam, limanil mulkul yawm lillahi alwahidil qahhar. Sunan list ɗin Allah ne zai baka list ɗin waɗanda za su shigan, saboda kar mutum ya shigar da wanda ya ga dama. A'a, wala yashfa'una illa liman irtada, sai wanda Allah ya zaɓa. Sai Allah ya baka list, sai ce ga waɗannan albarkacinka ne za su je aljanna, inda ba don kai ba da ba yau za su shiga ba, sai bayan shekara kaza, amma yau saboda kai za su shiga. Sai a baka, sai ka je ka kira sunansu, amma Allah ne ya baka sunan. Ana fahimta? To irin wannan ceto Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yana ciki. Sannan kuma ana cikin wannan sai kuma a yi ceton da ba kowa ba ne ko cikin annabawa yake iya yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai mutanen da har sun riga sun shiga wutan, ana ta babbaka su, suna cin wuta, amma kuma saboda wato ceton da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zai musu, sun kasance a nan duniya suna taɓargaza, suna saɓo, sun saba ma Allah kuma sun saba masa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma wallahi saboda tausayinsa sai ya cece su. Ya ce su yi fa sun ƙi, amma saboda sun mutu da tauhidi ba sa shirka, wallahi manzan Allah ba zai nutsu ba. Yana cikin aljanna fa, amma yana sujada yana ce Allah akwai sauran mutane na. Kai, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wallahi ya kai makura wajen cika a babin ɗan adamtaka. Ba ɗan adam ɗin da zai iya wannan. Ana farfajiyar kiyama kowa yana ta kansa, shi kuma yana ta cewa ummati ummati. Sannan an shiga aljanna, shi ya fara shiga fa, ya nutsu ya wata yayin da yake so, tun da gidansa ya fi na kowa, amma wallahi zai sujada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zan yi sujada a gaban al'arshi in cewa Ubangiji akwai sauran mutane na a cikin wuta. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce li kulli nabiyyin da'watun mustajaba, fata'ajjala kullu nabiyyin da'wata, wa inni ikhtaba'tu da'wati shafa'atan li ummati yawm al-qiyamah. Yace kowane annabi Allah ya bashi addu'arsa ta musamman, yanka ɗaya, kowa ya gama tasa tun a nan duniya. Ni ne kaɗai na ajiye tawa ban yi ta ba sai an je ranar kiyama. Fahiya na'ilatun insha Allahu man mata min ummati la yushriku billahi shay'a. Yace na ajiye ta ne wa duk wanda ya mutu a cikin al'ummata da tauhidi baya shirka, komin laifin da yake yi in Allah ya sai na cire shi a wuta. Fahiya na'ilatun insha Allah man mata min ummati la yushriku billahi shay'a. Waɗannan mutanen fatun da shirka ne kaɗai ba su yi ba, sun saba wa Allah sun kuma saba wa annabin sallallahu alaihi wasallam, amma ba zai ce Allah a ci gaba da gasa su ba, a'a sai je roki Allah ya ce Allah a bani su in cece su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kamar yadda yake cikin Jami'u Tirmidhi, kuma shi Imamu Tirmidhi ya inganta shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shafa'ati li ahli al-kaba'ir min ummati, akwai ceto na musamman ga masu aikata miyagun laifuffuka daga cikin al'ummata. Waɗannan mutane da muke faɗa fa suna wuta already. Kar ka ɗauka in kana miyagun laifuka ba za ka shiga wuta ba, a'a za ka shiga. Kai dai albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ka fita in dai ka mutu da tauhidi. Ya faɗa cikin hadisin da Bukhari ya rawaito, ya ce la yakhrujanna qaumun min ummati minan nari bi shafa'ati yusammawna al-jahannamiyun. Yace akwai mutanen da za su fita daga wuta albarkacin ceto na, sunansu 'yan jahannama. Suna shigowa aljanna za a rinka ce musu 'yan jahannama, kowa ya san su 'yan jahannama ne. Yace amma ceto na zai sa su fito daga cikin wuta. To wannan ceton na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na musamman ne. Zai ɗauko mala'ika Jibrilu ya rako shi, sun ana bincikawa a cikin wuta, a riƙa samun mutane ana gano su da har aka tambaye shi ta yaya zaka gane, ce wuraren da ake alola, duk wanda ya mutu yana alola komin laifin da yake yi, to hannayensa da fuskarsa za su rinka haske, sai annabi ya hango shi, sai a ta ciro shi, a ta ciro su masu sallah.
Daga baya sai zama waɗanda ba sa kyautata alolan, ba sa alolan kwata-kwata, sai dai goshinsa kaɗai inda yake sallah yake sujada, sai a rinka hango shi, sai a ciro shi, ai ta nunawa ana ta cirowa. Ku duk kuna cikin aljanna, manzan Allah sai yana ta ciro al'ummansa, yana ciki ba amma yana cewa Allah ummati, akwai sauran mutane na. Sai sun gama zagawa kaf, ya ga ba kowa da yake da alamar cikin al'ummarsa. Don an tambaye shi ta yaya za ka yi ka gane mutanenka, sai ce saboda za su zo gurran muhajjalina min atharil wudu. Har yake cewa bayan sun kare kaf, a ce akwai sauran mutanen ka, ya ce sun kare. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san kowa akwai saura ba, sai ya koma ciki, sai sauran 'yan wuta sun san akwai sauran al'ummarsa, amma su dama ba za su iya magana ya ji ba, shi ne ya ga alama ya cire. Amma akwai waɗanda suka mutu ko sallama ba su yi ba, sun aikata laifuffuka, babu alamar da za a iya gane su da ita, an babbaka su, ba abin da ya rage sai gwargwadon komayya kaɗai na imani a zuciyarsu. Imanin ma ɗan kaɗan ne, 1% ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da su da 'yan wanda suke 0.5%, wanda suke shatru mithqalil abin nan mithqalil habba, su rabin hakan ne ma ya rage a cikin zuciyarsu. Waye zai iya ganin waɗannan? Allah ne kaɗai ya san su. Akwai ɗan sauran imanin, amma sun babbaku a wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce har sun zama gawayi kwata-kwata, ba abin da ake gani, amma Allah ya san suna da sauran wani abu na imani ɗan kaɗan. Wannan Allah ne kaɗai ya sani. Sai 'yan cikin wuta sai su fara musu gori, suna ce bai muku amfani ba ku al'umman Annabi, bai muku amfani ba, me kuka samu? Gashi an kwashe wasu ko an bar ku, ana ta musu ele. Sai Allah ya ce o har ele kuke musu, to sai na cire su. Sai Allah ya sa a ciro su. Shi Allah ne kaɗai ya san irin waɗannan. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma akan an gama, sai a ciro su duk sun zama gawayi. Shekara nawa suka yi Allahu a'lam. Wallahi dan uwana, kar ka yi wasa da maganar lahira. Wai a bari sai an gama, manzan Allah ya gama, an watse taro duk ba a ganka ba, sai Allah ne kaɗai zai gano ka. Baka samu manzan Allah ya sa hannu ya ciro ka ba ko a cikin wutan ma. To ballantana in dai kana da hankali ka bari sai ka shiga wuta Annabi ya je ana nemo ka. Annabin sallallahu alaihi wasallam ya je aljanna ba tare da kai ba, ka bari wai sai ya zo nemo ka. Dan uwana, kar ka yi wasa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ciro su sai Allah ya sa su a cikin wani ruwa da ake ce masa ma'ul haya, sai su tsuro, gangan jikinsu ya tsuro, sai su sake dawa mutane, da ba wanda zai gane su. Sai a ce ku shiga aljanna. Shine irin wanda na mutum na ƙarshe da zai shiga. Shi tun da dai an riga an ciro shi, magana ta ƙare, shi kar ma a bashi komi, a bar shi a nan kawai tun da ya fito. Sai Allah ya ce mishi je ka aljanna, je ka shiga ka samu wuri. Sai ya shiga sai ya samu fa yukhayyalu ilayhi annaha mal'a, sai ga aljanna ta cika dan ba wuri. Sai dawo ya ce wa Allah ai ta cika ba wuri ai. Sai Allah ya ce mishi to kana so me kake so kai? Kana so in baka kwatankwacin duniya da kwatankwacinta da ninkinta da ninkinta? Ya ce ya Allah ina so mana inda za a bani. Sai ce je ka an baka. In ya je sai samu babu. Sai ce ya Allah kai ne kai kuma kai kana izgili ne, ai kai baka izgili ya Allah. Sai ce ai ba izgili nake ba, ka je za ka samu. A ƙarshe sai ya shiga sai samu inda zai makale. Yana shiga cikin aljanna sai a tambaye shi a ce ka taɓa shan wahala? Ya ce wallahi ban san wahala ba. Duk ya manta saboda yadda aljanna take. Ce wallahi ban taɓa shan wahala ba. Sai ya rantse ma fa shi bai taɓa shan wahala ba. Duk ya manta saboda kafin ya shiga aljanna in aka bar shi yana tuna wancan wahalan ai daɗin ba zai daɗi ba. To sai a mantar da shi sai zama kamar sabon mutum ne Allah ya yi a yau, sai zama ya manta da duk wahalar da saboda a ji daɗi sosai.
Yana shiga aljanna sai 'yan aljanna su rinka ce ha'ula il jahannabiyun, kun ga 'yan jahannama mutanen annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce bal ha'ula'i utaqa'ur Rahman, waɗannan ba 'yan jahannama ba ne, waɗannan 'yan ceton Allah ne, waɗannan ba 'yan ceton annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Shi ma bai gansu ba, waɗannan ni ne da kaina na ciro su. To don Allah 'yan uwana, amfanin wannan darasi namu shine kar mu sake manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun ceton nan na farko da zai yi wa mutanen da zai kwankwasa aljanna a buɗe, mu yi abin da zai sa Allah ya sa tare da mu. Saboda shi ya ba mu garanti, ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, kowa zan ɗauke shi in kai shi aljanna sai wanda yake zuwa. Kuma wannan magana da ya faɗa gaskiya yi, kar ka ɗauka da wasa ne. Duk wanda ya nemi aljanna Allah zai bashi, ba wanda ya taɓa neman aljanna Allah ya hana shi, sai dai in baka nema ba. Kuma Allah baya karya alkawari akan aljanna. Yana iya ce zan kona ka in kai kaza, sai ya fasa saboda falala tasa. Amma in ya ce zan baka aljanna baya fasawa. Don haka ya ɗan uwana, mu riƙe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu yi abin da zai sa Allah ya bashi cetonmu. Allah ka ba wa annabinka cetonmu. Allah ka ƙara tsira da aminci da salati da salama ga annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka saka masa da mafificin sakayyan da ka taɓa yi wa kowane annabi akan al'ummarsa. Allah Ubangiji ka ƙara mana ƙaunarsa, ka ƙara mana biyayya a gare shi, ka ƙara mana zama masu ƙasƙantar da kanmu wajen yin abin da ya dace da abin da za mu samu yardarka a tafarkinsa. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.